Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda nake karanto muku littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta, littafin shahararriyar marubuciya wato Saddiqa Habib Abba. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Allah muna roƙonka, yanda ka bamu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Abban Sadiq ɗin ya kaɗa ya raya yana tuhumarsa akan abin da yake damunsa, amma Sadiq ɗin sai kada baki ya ce masa babu komai. Bayan mahaifin nasa ya kaɗa ya raya, ya fahimci cewa Sadiq ɗin ba zai faɗa masa ba. Duk iyayen da zai masa ya ga bai gaya masa komai ba. Mahaifin nasa ya ce masa, "To shikenan, tunda ka ƙi faɗa mini. Dama abin da nake so zan shaida maka maganar aurenka da Aisha Humaira. Ina so in shaida maka cewar." Alhaji Muhammad yana faɗin haka gaban Sadiq ya tsinke ya faɗi. Sadiq ɗin ya buɗe baki ya bi shi da kallo tare da faɗin, "Wani abu ne ya faru, Abba?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Alhaji Muhammad ya ce masa, "No, babu abin da ya faru. Ka san dama Marwan ya tsaida aikinsa ne saboda kai bai koma Kano ba. Bai koma Kano ba ne har yanzu saboda maganar kai kuɗinka. To yanzu mun riga mun yanke shawara cewa za a kai kuɗinka jibi idan Allah ya kai mu." Mahaifin Sadiq yana gaya masa wannan magana, Sadiq ya dube shi cikin tashin hankali tare da faɗin, "Abba, don Allah kada a kai, a ɗan jira ni, a ɗan ƙara mana lokaci. Kasancewar a yanzu ina ɗan yin wani abu ne kuma ina buƙatar na ga na kammala wannan abin kafin a kai kuɗin aurena. Wannan dalili ne sa nake so ka ɗan yi mini alfarma, Abba." Mahaifin Sadiq ya dube shi tare da faɗin, "Haba Baba Sadiq, ya za ka ce haka? Hakika zan so ka faɗa mani abin da kake yi. Sadiq, ina so ka gane fa, na fahimci cewa dukkanin walwalarka ta canza a yanzu, ba kamar yadda kake walwala da ba. Na fahimci hakan ne saboda ni mahaifinka ne, na fi kowa saninka, na kuma fi kowa sanin halinka." Mahaifin nasa yana faɗin haka Sadiq ya dube shi, nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci idanuwan Sadiq suka ciko da ƙwalla. Ya ci gaba da magana ya ce masa, "Babu komai, Abba." Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci Sadiq ɗin ya fashe da wani irin kuka wanda shi da kansa bai shirya ma zuwan kukan ba. A daidai wannan lokaci da Sadiq yake yin wannan kuka, ya tashi ya miƙe ya haye zuwa sama cikin ɗakinsa. Mamaki ya rufe mahaifin Sadiq ɗin. Cikin sauri ya ɗauki wayarsa ya kirawo Alhaji Marwan. Marwan ɗin ya ɗaga masa wayar. Nan da nan ya gaya masa cewa ya zo ya same shi a falonsa yanzu yanzun nan. Bayan ya shaidawa Marwan ɗin haka ne ya kashe wayarsa, sannan ya kira Hajiya Zara. Ita ma ya shaida mata cewa yana buƙatar ganinta yanzu yanzun nan a falonsa. A daidai lokacin da Hajiya Zara take amsa masa wannan waya, ita ma tana ƙoƙarin saukowa daga sama ya zuwa cikin falon nasa. Alhaji Marwan yana zuwa ya shigo cikin falon ya sami guri ya zauna. Jim kaɗan da zamansa sai ga Hajiya Zara ita ma ta sauko, yayin da ta zo ta sami guri ta zauna, ta dubi Alhaji Muhammad tare da tambayarsa, "Lafiya kuwa, Alhaji? Na ga kiran naka kamar na gaggawa ne." Alhaji Muhammad ya bata amsa da cewa, "Ba lafiya ba, domin kuwa yanzu nan Sadiq ya tashi daga nan inda kike a zaune. Na kira shi ne na yi masa maganar kai kuɗin aurensa, amma sai ya fashe min da kuka tare da faɗin cewa wai a ƙara masa lokaci, akwai abin da yake yi. Yana cikin wannan kuka ne ya tashi ya haye zuwa ɗakinsa. Kin ga kenan faruwar hakan ya nuna cewa akwai matsala." Alhaji Muhammad na rufe bakinsa Hajiya Zara ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai me yake samun wannan yaron ne? Hakika mun kasa gane kansa, kwata-kwata mun kasa gane inda ya dosa. Ta yaya bayan an riga an gama magana yake neman ya dawo da hannun agogo baya?" Hajiya Zara na rufe bakinta Marwan ya ce, "Yaya, ni kaina na fahimci akwai matsala domin na fahimci take-taken wannan yara. Yana nema ya bada damuwa. Hakika al'amuran da yake yi kwanan nan sun nuna yana cikin wani matsanancin hali."
Amma babu komai, bari ni na hau sama ya zuwa ɗakin nasa na je na same shi. Yana faɗar haka Alhaji Muhammad ya ce, to ka je ka same shi, wataƙila kai ya gaya maka. Amma ni na yi iya bakin ƙoƙari na ya ƙi faɗa mani ko mai ake ciki. Marwan ya yunƙura ya miƙe ya tashi ya je kama ƙafar bene, bai zame ko ina ba sai ɗakin Sadiq. Marwan ya kama ƙofar ɗakin ya murɗa ya tura ya shiga. Yana shiga ya tarar da Sadiq a kwance a kan gado yana ta famar rusa kuka. Marwan ya kalle shi a gigice tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan ne sai Marwan ɗin ya ƙarasa kusa da Sadiq, inda ya kama hannun Sadiq ya tayar da shi zaune tare da tambayarsa, Sadiq, me yake damunka? Sadiq bai amsa masa ba a karon farko, haka Marwan ya sake tambayarsa, me ya same ka, Sadiq? Bana so ka ɓoye mani komai, duk halin da za ka shiga kai ka san ina tare da kai. Duban Uncle Marwan ɗin Sadiq ya yi tare da faɗa masa, Uncle, babu komai, babu abin da yake damuna. Marwan ya ce masa, babu zancen babu komai, ni na san akwai wani abu da yake faruwa, ka gaya min abin da yake damunka shine mafita a gare mu ni da kai. Marwan ya sake tambayarsa, ko maganar Humaira ce har yanzu ba ka santa? Sadiq ya dubi Marwan yana ɗan yin tunani, sannan ya ce masa, a'a Uncle, ba wannan maganar ba ce. Uncle Marwan ya sake duban Sadiq cikin rarrashi tare da faɗin, babana, idan baka gaya min damuwarka ba, wa za ka gayawa? Kai sanin kanka ne ka san cewa yaya yana da zafi, amma idan ka faɗa min, ni zan san yadda zan yi na shawo kan matsalar na gaya masa, yadda zai fahimci uzurinka. Daga nan ne sai Sadiq ɗin ya sako ƙasa tare da duban uncle ɗin nasa. Cikin shekar kuka, Sadiq ɗin ya share hawayen da yake zuba a idanunsa. Ya dubi Uncle Marwan tare da faɗin, Uncle, ina buƙatar ka shawo min kan Abba kafin a kai kuɗin aurena. Ina so ya min alfarma, zan yi tafiya ya zuwa cikin jihar Taraba. Zan je cikin garin Jalingo. Uncle Marwan ya riƙe baki cikin mamaki tare da tambayar Sadiq, Jalingo kuma? Me za ka yi a Jalingo? Sadiq, me yake faruwa? Sadiq ya amsa masa da cewa, Uncle, zan je garin Jalingo, wani abokina ne aka aiko min mahaifinsa ba shi da lafiya, kuma mahaifin nasa yana matuƙar jin jiki. Shi mahaifin nasa. Ko kafin Sadiq ya ƙarasa, Uncle Marwan ya tare shi da cewa, to ai na san iya sani na baka da wani aboki a Jalingo. A daidai wannan lokaci ne Sadiq ɗin ya fara shafa kansa alamun rashin gaskiya, inda ya ci gaba da magana ya ce masa, Uncle, ai sabon abokina ne, a London muka haɗu da shi. Daga nan ne sai Uncle Marwan ya ce masa, ok, na fahimta. To zan yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarina, zan gaya ma abbanka kuma zan sa shi ya aminta ya fahimci uzurinka. Na yi maka alkawari zan shawo kan yaya, kuma in Allah yarda zai amince ya barka ka yi wannan tafiya taka. Duk da cewa ni ma idan na amince maka duk ɗaya ne. Tunda dai wannan al'amari ba wani abu bane mai wahala, zuwa dubiya ne kuma aikin lada ne, kuma ni ma ina yi masa addu'ar Allah ya bashi lafiya. Uncle Marwan yana faɗin haka Sadiq ya saki wani murmushi mai ɗauke da alamun farin ciki. Ya sanya hannunsa ya shafe ragowar hawayen da ke fitowa daga cikin idanunsa tare da faɗin, nagode my uncle. Murmushi Uncle Marwan ya yi tare da faɗin, karka damu ɗana, komai zan iya yi maka. Sadiq ya amsa masa da, wannan gaskiya ne, nagode sosai ma uncle. Uncle Marwan ya yunƙura zai fita, sannan ya juyo ya dubi Sadiq tare da faɗin, shikenan ko? Zan iya tafiya, kukan ya ƙare? Dan a yanzu haka da kake gani, yaya yana ƙasa yana jira na in sako in faɗa masa dalilin kukanka. Sadiq ya amsa masa da cewa eh. Uncle Marwan ya ce masa, to shikenan, zan tafi, amma sai ka yi min alkawarin ba za ka sake yin kuka ba. Sadiq ya amsa masa da cewa, Uncle, na yi maka alkawari ba zan sake yin kuka a yau ba. Uncle Marwan ya ce masa, a'a, ba yau kaɗai ba. Ina so ne ka yi min alkawarin ba za ka ƙara kuka ba har kullum ma. Yana faɗin haka dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya. Sai Sadiq ya amsa masa da cewa, to shikenan Uncle, na yi maka alkawari har kullum ma. Yana faɗin haka Uncle Marwan ya girgiza kai, sannan ya yi murmushi tare da buɗe ƙofar inda ya fice daga cikin ɗakin ya rabu da shi.
Komawa Sadiq ya kwanta ya rigingine, ya ɗaga kansa yana kallon silin yana ta tunani. Bayan Uncle Marwan ya fito daga ɗakin Sadiq, kai tsaye falon da ya bar Alhaji Muhammad da Hajiya Zara ya dawo. Uncle Marwan yana shigowa ya tarar da su sun yi jingun-jingun, dukkaninsu suna jiran sakowarsa daga ɗakin Sadiq. Uncle Marwan ɗin yana zuwa ya samu guri ya zauna tare da yin ajiyar zuciya. Daga nan ne sai Uncle Marwan ya kwashe labarin duk yadda suka yi da Sadiq ya faɗa musu. Sannan daga bisani ne ya dubi Alhaji Muhammad inda ya ce masa, "Yaya, sai dai na fahimci Sadiq yana cikin matsananciyar damuwa. Kasancewar wannan damuwar tasa ya nemi wata alfarma a gurinmu, kuma ina ganin ya kamata mu yi masa wannan alfarma." Uncle Marwan na gama faɗin haka Alhaji Muhammad ya gyara zama domin jin wace irin alfarma ce. Duban Uncle Marwan Alhaji Muhammad ya yi tare da tambayarsa cikin ƙosawa, "Ina jin ka Marwan, wannan wace alfarma ce?" Marwan ya ce masa Sadiq ya buƙaci mai masa izini zai tafiya ya zuwa Jalingo. Sannan kuma yana buƙatar a ɗaga kai kuɗin aurensa daga wannan satin zuwa satin sama, idan har ya dawo daga tafiya sannan sai a kai kuɗin auren. Ko kafin Marwan ya ƙarasa wannan bayani nasa, Hajiya Zara da ita da Alhaji Muhammad suka tari numfashinsa tare da faɗin, "Jalingo kuma, me Sadiq zai yi a Jalingo, wa kuma Sadiq yake da shi a Jalingo da har zai je Jalingo?" Marwan ya ɗage kafaɗa tare da faɗin, "Eto, tafiya zai yi ta samun lada, domin ya gaya min cewa baban abokinsa ne ba shi da lafiya, kuma yake so ya je ya duba shi." Ta jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara miƙa godiya ga ma'abota wannan tashar tamu. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da sharing. Haka shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke ɗorawa.